Yawa daga cikin mutane za ga an zo an samu majalisa, an samu wani wuri an zauna, a ɗauko wata matsala wadda ba ta da wani asali a addini, ba ta da wata fa'ida saninta, a dinga rikici a kanta, mota kaza da kaza wacce tafi kyau, har ya kai an sa kuɗi, to idan ba kaza ba ne kaza ya fi. Faɗin ƙarya, shaidan ƙarya, baka gani ba ka ce ka gani. Haka wajen alaƙanmu da Allah subhanahu wa ta'ala, duk lokacin da muka nuna cewa mun yi laifi, mun san mun yi kuskure, mu masu laifi ne, muna kaskantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Ce bawana ya san cewa ya yi laifi kuma ya san ba mai gafarta zunubai sai ni, kamar da cikin hadisin Muslim sallallahu alaihi wasallam ce, sai Allah subhanahu wa ta'ala ce na gafarta mashi. Wannan ita ce ɗabi'a ta watan azumi. Kamar yadda muka sani, makaranta ce wanda mutum zai yi ƙoƙari ya kyautata ɗabi'un shi, ya gyara su, ya gyara mu'amalar shi da mutane, ya gyara mu'amalar shi kafin nan da mahaliccin su subhanahu wata'ala, domin ya samu rabo, ya samu aljanna.